In dai kana so Allah ya tsare ka daga mayu, wannan matsalar tana yawan damun mutane, musamman a wannan lokacin da muke ciki. Billahi azim, wannan dafa'i ne na yankan shakku. In dai akan maye ne, abin da zaka yi shine zaka sa a rubuta maka Alamtar Kaifa kafa 101. Idan aka yi rubutun, lokacin da ka zo kwanciya, za ka yi nafila raka'a biyu, ka roƙi duk abin da kake so na ɓoyen kurwarka, na dafa'inka, komai kake so. Sai ka ɗau wani ruwan rubutun, sai ka sha, sai ka kwanta. Gari in ya waye, ka ƙara sawa a rubuta maka Li'ilafi kafa 101, ita ma sai ka ɗauka, ita ma sai ka sha. Rana ta uku, ka sa a rubuta maka Falaki da Nasi, sai ka haɗe su, su zama 101, kowace a rubuta ta 101, duka a haɗe su rana ɗaya a wanke. Nan ma rana ta uku sai ka yi nafila ka shanye. Rana ta huɗu sai ka nemi ƙosai ko masa, kowane irin abu, sai kai sadaka da shi. Billahi azimu, in dai tsari kake so mayu, Allah zai tsare ka. Kuma in kana so sirrin ya maka tasiri sosai, shine lokacin da ka zo shan rubutun, in kana so ya ƙarfi sosai, ka sa shi a ludayin miya. Duk lokacin da zaka sha, kana sha da ludayin miya. Wannan kan mutum maye yana gwada bin neman yadda kake ma zai kashe kansa. Wallahi mutum duk wanda yake so Allah ya tsare shi yayi wannan sirrin, mun ba da shi saboda Rasulullah.